Maraba da zuwa tashar Action Hausa TV. An kama Rahama Sadau, abinda ake cin karo da shi kenan yanzu a shafukan sada zumunta, inda mutane da dama suke ta batun cewar yanzu nan batun ya ishe mutane cewar an kama Rahama Sadau a garin Abuja a inda take a maɓoyarta. Kwanan nan ne dai Rahama Sadau ta wallafa wasu hotunanta marasa kyau wanda za ka iya kiransu da cewar tsirara, inda wannan tsiraicin da ta nuna ne a hotunan nata yasa aka sami wani wanda ba musulmi ba ya batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ta sa mutane, duk wani musulmi mai ƙauna Allah da annabinsa, ya dugunzuma akan wannan batun. Sai dai kuma daga bisani Rahama Sadau ta fito inda ta yi kuka, ta yi kuka, ta roƙi gafara, ta ce a yafe mata. Daga bisani kuma yanzu an sami Aliyu na Biyu, wanda yake fitaccen ɗan jarida ne, wanda shi ya wallafa a shafinsa cewa an kama Rahama Sadau bayan da ya shigar da ƙara zuwa ga shugaban 'yan sanda, inda ya shigar da ƙorafi cewar lallai a kama ta, ko kuɗinsa zai ƙare, tabbas Rahama Sadau sai ta fuskanci hukunci. An kama Rahama Sadau ne dai a filin jirgi da za ta tashi ita da mahaifiyarta, inda kuma wata majiyar take cewa za su tashi ne da mutanen gidansu, wato da kannanta, inda za su nufi ƙasar Dubai. Saboda haka an kama Rahama Sadau an dawo da ita. Inda har abin ya kasance haka ne, to kenan baya ta haihu, don kuwa mutane da dama wasu ba su yafe mata ba, wasu kuma sun nuna cewa tunda ta yi nadama to ai ya kamata a yafe mata. To yanzu dai muna jira mu gani shin ya za a yi da Rahama Sadau, wannan hukunci za a ɗauka akan Rahama Sadau. Kasancewar mutane da dama suna ganin idan ba a yin hukunci a irin haka, to tabbas kowa zai rinka yin abin da ya ga dama kenan. Kenan babu doka a ƙasar ko kuwa, inda mutane suke ta magana a kai. Wasu kuma suke cewa to shin iyayenta ina suke? Iyayenta ba su da tarbiyyar da suka bata ne ko kuwa me yasa za ta yin abubuwa iyayenta ko magana ba sa yi? In dai haka ne, to sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye faruwar haka a nan gaba. In yau kuka fara haɗuwa da mu, to ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora.